Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin karatuttuka da muke aiwatarwa daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 6 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 28 ne ko?
Na'am.
Tara ne?
Takwas.
28 a cikin watan uku, shekara 2024. A jiya mun karanta daga farkon Suratul Bakara har zuwa ƙarshe. Insha Allah yau na Suratul Fatiha zuwa ƙarshe. Yau za mu tashi farkon Suratul Bakara. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala jiya ya yi mana bayani a cikin Suratul Fatiha dangane da ayoyi masu albarka waɗanda sun ƙunshi kusan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani gaba ɗayan su. Suratul Fatiha ya ta kunshe su, ta tattara kulasa na abin da aka saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya a cikin Suratul Fatiha. Saboda wannan, akwai hadisi da ya kamata mu karanta wanda a sunna duk lokacin da aka karanta Suratul Fatiha daga ƙarshe za a ce amin, saboda addu'a ce. Gane, Suratul Fatiha ko ta addu'a ne. Saboda haka duk lokacin da aka kare Suratul Fatiha za a ce amin. Wannan ya tabbata a cikin sunna. Bayan wannan, musamman cikin sallah, musamman sallar jahariya, lokacin da aka ce imam ya karanta Suratul Fatiha, mutane gaba ɗayansu za su ce amin. Kuma babu bambanci, babu jira a wannan lokacin. Duk abin da liman zai yi, mamu baya halatta ya yi in ba liman ya aiwatar su ba ne. Amma ban da amin, amin shi kowa ta kansa yake yi. Ku gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake: "Idza qala al-imam wala dallin faqulu amin." Lokacin da imam yake wala dallin, ku ce amin. Ku gane ko? Idza wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Aw man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haka manzon Allah ya ce. Idan liman yake wala dallin, ku ce amin.
Saboda wanda ya yi dace da faɗinsa amin da na mala'ika, to za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Shi ne Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikin littafinsa Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Yake babu jira a wurin. Ku gane ko? Kawai liman in yake wala dhalin, kuma mu kuma za ku yi ta kanku, liman ma yayi ta kansa. Sawa'an liman ya fara fada ko ma mun ya fara fada, kowa yana gaggawan tashi ta kasance ta daidai da ta mala'iku. Kun gane ko? Saboda haka kaga wannan babban matsala ne ya kamata a mutum duk lokacin da aka karanta suratul Fatiha ko wajen sallah, in ka karanta suratul Fatiha ka ce amin. Kun gane ko? Saboda suratul Fatiha babu addu'a da ya kai. Jiya mun kawo magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce kamar shi ya bibiyi addu'o'i da ake yi a duniya, babu addu'an da ya kai kamar mutum ya dinga neman taimakon Allah wurin samun shiriya da yadda neman yadda Allah. Kun gane ko? To ashe saboda wannan babu addu'an da ya kai addu'o'i da aka yi shi a cikin wannan sura mai albarka. Bayan wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah har yanzu ya ce wai fa hajatul abdi ila su'ali hadhihi al-hidayah daruriyya fi sa'adatihi wa najahihi wa falahihi, bi khilafi hajatihi ila ar-rizq wan nasr, fa inna Allah yarzuquhu fa idha inqata'a rizquhu mata. Wai mutum ya dinga neman shiriya kullum, ya Allah ka shirye ta, ya Allah ka karkata zuciya na zuwa shiriya, ya Allah ka bani gamdakatar in tsaya akan addini, ya Allah ka bani ikhlas, ya Allah ka bani, ka taimaka min in nemi yaddanka cikin al'amura na baki ɗaya. To wannan yake wai daruriya, wajiba ce, wajibi da mutum ya dinga kullum roƙon Allah akan wannan. Ku gane ko? Amma roƙon arziki ko roƙon budin hanyar samu da sauransu, waɗannan alatun duniya, yake wannan ba wajibi ba. Saboda arziki Allah subhanahu wa ta'ala shi yake arzikawa. Mutum da aka ce yau ba za a saukar da arzikinsa ba, to ranar mutuwarsa kenan. Gane ko? Ranar da Allah baya sa sunanka a cikin waɗanda za a raba arziki, to wannan ranar za ka mutu. Gane? Amma ba mutuwa za ka yi ba ne, duk yadda ka kai sai an raba da kai. Ku gane? Ai dan adam shi duk lokacin da ka ga mutum ya kafu, za ka rage taimako kowa. Ko ‘ya'yanka ne, ya samu jari, ya yi duk abin da ya kamata ya yi, yanzu ya kafu, shi da kanshi zai iya taimakawa kanshi. Ai ba ka sa shi cikin waɗanda za ka ba su kuɗi kenan ko kuɗi abinci, ko ba ka za ka bar ba, za ka bar shi da kanshi nan gaba. Amma shi Allah baya yin haka. Duk arzikinka, in ka fi kowa arziki a duniya, arzikin da za a raba na yau ranar Talata, dole sai an sa sunanka a ciki. Ranar da ka ga sunanka babu cikin wannan aka mika wa mala'iku a ce ga arzikin da kowanne zai ci a wannan ranar, to ranar mutuwar ka kenan, wannan ba a sa suna. Gane ko? To saboda wannan ashe shi arziki, mutum ya nemi arziki a wurin Allah ba laifi ba ne, amma ba dole ba. Gane ko? Amma neman shiriya dole ne ka yi addu'a Allah ya shirye da kai. Dole ne ka yi addu'a Allah ya baka ikhlas. Dole ne ka yi addu'a Allah ya tabbatar da digadiganka akan addinin musulunci. Ku gane ko? Haka kuma a hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan wannan sura mai albarka. Manzon Allah yake mutum in ya zo ya fara karanta suratul Fatiha, in yake alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce hamadani abdi. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ku gane ko? Hamadani abdi, bawa na ya yabe ni. Muka ce wannan yabon ma daban yake da sauran yabo. Akwai bambanci tsakanin al-thana, al-madahu wal alhamd, haka muka ce. To yabo da girmamawa shine ake ce alhamdu, hamadani abdi. Mutum in ya zo ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya, bawa na yayi min kirayi. In yake maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. In yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah sai ya ce hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. Na wannan shine daman ai alkawari tsakanina da bawa, zan halicce shi in kawo shi duniya, Ya yi min alkawari ni kaɗai zai bai bautawa, baya bautawa wani na. Wannan shi ne alkawarin da ke tsakanin. Wali abdi ma sa'al, bawa na duk abin da ya roka yanzu zan bashi. Mun gane ko? Sai mutum ya ce ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ya ce hada li abdi, na bawa bawa. Mun gane ko? To saboda wannan ashe suratul Fatiha ba ƙaramin sura ba ce. Saboda haka babban hatsari ne mutum ya karanta suratul Fatiha a cikin gabo, baya halatto da ma'anarsa, baya ɗaukan kamar gaban Allah yake. Kun gane ko? Yana masu karanta suratul Fatiha duk babu shi a cikin zuciya, hankalin shi yana wani waje daban. In ya kasance haka, gaskiya ba za a samu waɗannan falala da aka kawo shi a yanzu ba. Dole ne mutum in ka tsaya a gaban Allah ka nasu, ka san kamar gaban Allah ka tsaya, babu wasa. Kun gane ko? Duk abin da kake faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk lokacin da bawa ya zo ya tsaya a gaban Allah, in ya nufi Allah sai Allah ya fuskance shi. Amma in ya fara wasu tunani da jujjuyawa, sai Allah ya kawar da fuskar shi, yake bawa na ba su ba da gaske yake yi. Ya za a yi ka fuskanto da Allah kuma kana wani abu daban? Mun gane ko? To saboda haka a babban sura ke wannan suratul Fatiha. Abu na gaba, suratul Fatiha ita ce sura kaɗai da maluman tafsiri ko maluman ulumul Qur'ani suka ce ta maimaitu sauka har sau. Wannan surar tabbatacciya ne, suratul Makkiya ce, amma kuma ya sake sauka a Madina. Kun gane? Saboda falalashi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi sau biyu. Wata rana mala'ika Jibril yana zaune wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mala'iku suka zo da suratul Fatiha. Sai mala'ika Jibril yake, waɗannan mala'iku kafansu ba ta taba taka nan duniya ba sai yau. Saboda falalan wannan suran suka raka mala'ika da ya kawo wannan sura. Kun gane ko? Saboda wannan suratul Fatiha saukarta ta maimaitu har sau biyu. Kun gane ko? Saboda falalanta. Haka kuma suratul Fatiha sura ne da kamar yadda manzon Allah ya faɗa, duk lokacin da mutum ya karanta ta, Allah sai ya biya ma mutum buƙata. Manzon Allah babu yake babu musulmi da sai karanta suratul Fatiha da suratul ƙarshen suratul Ali Imran, suratul Baqara, amana rasul kenan zuwa ƙarshen sura, face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya biya ma bawa buƙata. Kun gane ko? Saboda haka duk buƙata da kake da shi, ka dinga roƙon Allah da suratul Fatiha. Kun gane ko? Suratul Fatiha an kira shi da sunan da ki da dama. An ce suratul Fatiha, an ce mata ar-ruqya, an ce ash-shafiya, an ce al-waqiya. Kun gane? An ce ummul Qur'ani, an ce ummul kitabi, an ce sab'ul masani wal Qur'an, sab'ul masani. Kun gane? Waɗannan duka sunan da ke ne na suratul Fatiha. Kun gane ko? Suratul Fatiha sunan ne. Aka ce ash-shafiya. Kun gane ko? Suratul Baqara, suratul Al-Fatiha na ash-shafiya. Duk abin da aka karanta suratul Fatiha, duk rashin lafiya da ake yi, idan aka karanta suratul Fatiha, suratul Fatiha sai ta waraka. Kun gane ko? Ash-shafiya kenan. Wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su ma akwai Abu Sa'id al-Khudri. Sun je sun sauka a wani gari, sai aka ki saukar da su, aka ki karɓan bakuntansu. Kun gane ko? Ai bako in ya zo za ka girmama shi, ka ba shi masauki, ka ba shi abinci, ko ba haƙƙi ne na bako in ya sauka a wurin. To su Larabawa, ko da ma babu addinin Musulunci, su wannan yana cikin ɗabi'arsu da al'adarsu ne karrama bako. Kun gane ko? To sun je sun sauka a wannan garin, aka ki karɓar bakuntansu. Tsakiyar dare sai aka zo aka tada su, aka ce fa akwai matsala. Me yake faruwa ne? Ai sarki ne, kunama ne ta cije shi ko ta sare shi.
Sarki al'amarin shi babu dama. Sai dai daga cikinsu yake ina da magani, amma za ku bani abu kaza. Gane? Suka ce kana da magani da gaske? Suka ce ina da, yake ina da magani ƙwarai. Aka je da shi, sai ya karanta mishi suratul Fatiha. Tuni sarki ya samu waraka. Aka bibi wannan akuyoyi da tumaki da awaki aka ba su. Sai ɗaya daga cikinsu yake yanzu ba wannan abun a kawo kai, saboda haka mu kai wannan raƙuma mu tabbatar da halaccinsa gaban manzon sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo da waɗannan tumaki da awaki gaban manzon Allah, suka cewa manzon Allah fa ga abin da ya faru. Manzon Allah yake da bai kai ruqya ne yake da suratul Fatiha, yake wa ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai ne suratul Fatiha yana warar kasu? Ku gane ko? Yake ku je ku raba, ni ma ku kawo mu rabona, ka son nawa ni ma ku kawo. Ku gane ko? Ashe ya halatta mutum yayi wa mutum addu'a kuma ya karɓi kuɗi, ba laifi ba ne. Kun gane ko? In dai ba bokanci ba ne, kawai je ka yi addu'a, ka karanta Qur'ani, ka yi mishi addu'a ya baka kuɗi, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Sun karanta mishi Qur'ani, sun yi ruqya, kuma sun karɓi kuɗi a wurinsu. Kun gane ko? To saboda haka, amma kar a walakanta Qur'ani. Kun gane ko? Ka je a tara ku karanta wa mutum Qur'ani, sai a ba ku jaka 20 ko jaka 10. Wannan walakanta Qur'ani ke. Kun gane? Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Suratul Fatiha kadai aka karanta a nan, amma sun karɓi kusan tumaki da awaki 120. Haka wani ruwaya ya kawo. Tumaki da awaki, suratul Bakara kadai aka karanta, 120 aka karanta. Kun gane? Ha? Suratul Fatiha, suratul Fatiha. Bayan wannan, yani ba wajibin mutum ba ne sai ka sauke mishi Qur'ani. Kun gane ko? Qur'ani ko da ka sauke Qur'anin, ba Qur'anin kai ka saukawa ba, ba shi ka saukawa. Kun gane ko? Mutum baya sa ka in yake maka ka sauke mun Qur'ani, ka karanta abin da ya sauka. Kun gane? Ba dole ba ne. Wasu mutane ba sani, akwai lokacin muna karatu, wani ya samu addu'a kamar karatun Qur'ani, mu sauke mishi Qur'ani. To cikin dare ne muna karatu, sai ya zo ya buɗe ƙofar ya duba shin waɗannan suna bacci ko suna karatu. Wanda shan wahala karatu, ko da mun yi karatu, karatun namu ne ba naka ba. Tawassul da za mu yi, mu yi tawassul mu roƙi Allah, shine kai abin da za ka amfana. Ku gane? Amma cikin karatun Qur'ani babu lada, babu ladan da za ka samu. Ku gane ko? Babu abin da za ka amfana. To ashe kai ba damuwanka ba ne. Su karanta suratul Fatiha, su karanta Bakara, su sauke Alqur'ani da baki ɗaya, su karanta rabi, wannan sun ta shafa, kai bai shafe ka ba, ruwanka. Kun gane ko? Kai ne abin da kake buƙata, zaman Qur'ani akwai albarka. In aka karanta Qur'ani, mala'iku za su. Kun gane ko? To lokacin nan mutane in suka yi tawassuli suka roki Allah, kilan Allah zai biya maka buƙata. Kai amfani ka kenan ce. Kun gane ko? Saboda haka suratul Fatiha shafiya, haka kuma waqiya, mai kara su duk abin da kake jin tsoro, ka karanta suratul Fatiha, Allah zai kare ka. Kun gane ko? Waɗannan suna cikin falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatarwa wannan sura mai albarka, suratul Fatiha. Bayan bismillah, suratul Bakara a ayoyinta 285 ko da shida ko da bakwai, yadda malaman Alƙur'ani Qur'ani suka yi saɓani kenan. Kun gane ko? A malaman Kufa, a malaman mu ce a malaman Hijaz, kamar Madaniyin da Makiyin, suna da aya 285. Sabanin malaman Kufa suna da 286, ko da Hafs da kuke karanta 286. Akwai wanda kuma suka karanta 87, ina ban manta ba, malaman Basra kenan. Ku gane ko? To, sabanin waɗannan ayoyin, daman ayoyi malama suka ce kamar yadda ayan Alƙur'ani, huruf Alƙur'ani tauqifiyya, haka kuma aya tauqifi ne. Ku gane ko? Duk ruwayan da zaka karanta, bai halatta ba ka ƙetare ayan rawi ko kari. Kun gane ko? In za ka karanta riwayat Warash, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, dole sai ka tsaya a nan, saboda aya ne a wurin maluman Hijaz, aya ne a wurinsu. Ku gane ko? Amma idan za ka karanta ruwaya na Hafs, kamar malaman Kufa, su a wurinsu ba aya ba. Ko da za ka tsaya, yani, siratal ladina an'amta alaihim, za ka tsaya ne a matsayin wakafi, ba za ka tsaya ba ne a matsayin aya. Kun gane ko? Yanzu za ka karanta Hafs, ya halatta ka ce ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ka tsaya, ya halatta. Saboda ko da babu aya akwai wakafi. Wakafi kuma ijtihad ne, ba tawqifi ba ne. Yanzu duka wakafi da aka ajiye, a ce wakafi lazim ne, wasluhu aula, waqfuhu aula, wannan duka ijtihad ne. Sai ka so tukuna zaka tabbata. Kawai in ka san ma'anonin ayar, sai ka duba ina ne bai kamata ka tsaya ba, ina ne ya kamata ka tsaya. Ya wadata. Kun gane ko? To, amma in kana karanta ruwayar Warsh masalan, baya halatta ka ce siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, baya halatta. Kun gane ko? Saboda aya ne a wurinsa, aya kuma tauqifi ne. Haka aka karɓi daga manzon sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ruwaita a wurinsu. Kun ga a wurinsa, kun gane ko? Saboda wannan Suratul Bakara ko dai ayoyi 285 ne ko shida ko bakwai, yadda qurra suka yi ikhtilafi ko malaman Alqur'ani suka yi ikhtilafi. Kun gane ko? Cikin suran Alqur'ani babu suran da ya fi tsawo kamar Suratul Bakara. Kusan izu 5 ne. Kusan izu 5 shi kaɗai, ita kaɗai Suratul Bakara. Kun gane ko? Suratul Bakara tana da mazaya da dama, da akwai bambanci tsakaninta da sauran surori. Saboda a manzon Allah yake, "Ikra'u suratul Baqara, fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara, fala yastati'u al-baqara." Haka yake. Yake ku karanta Suratul Baqara. Rike Suratul Baqara albarka. In kana so komai ka yayi albarka, ka yawaita karanta Suratul Baqara. Ko gidanka, idan kana karanta Suratul Baqara, manzon Allah yake shaidanu ba sa iya shiga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Kun gane ko? Kuma Suratul Baqara ran tashin alkiyama za ta ceci wanda yake yawan karanta ta. Kun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Qur'ani zai zo ran tashin alkiyama, zai ceton waɗanda suke yawan karanta Qur'ani ko mahaddatan Alqur'ani. Amma Suratul Baqara da Ali Imran su za su jagoranci wannan Alqur'ani su zo gaban Allah. Ku gane ko? Saboda haka Suratul Baqara a dinga yawaita. Akzaha baraka wa tarkaha hasara. Barin Suratul Baqara nadama ne. Za ka yi nadama in ka bar Suratul Baqara tashin alkiyama. Eh, na, za ka yi nadama da tashin alkiyama. Saboda haka a yawaita karanta Suratul Baqara. Wa tarkaha hasara. Fala yastati'uha al-batala. Shaidanu ba sa iya da Suratul Baqara. Ko batala wasu malama suka ce as-sahara. Kun gane ko? In kana karanta Suratul Baqara, sihiri baya tasiri a jikinka. Kun gane ko? Sihiri da ake yi, in kana tsoron wani yana maka sihiri, to ka dinga karanta Suratul Baqara. Ka karanta wa ruwa ka sha, ka shafa jikinka. Kun gane ko? Aljani da suke damun yara da mata a yanzu, a dinga yawan koyar da su su karanta Suratul Baqara. Kun gane ko? Ka karanta Suratul Baqara gaba ɗaya akan ɗani. Ko ka karanta Suratul Baqara cikin ruwa, gidanka gaba ɗaya su sha wannan sura.
Kun gane ko? Fala yastati'uha al-batala, ai wasu suka ce as-sahara. Kun gane ko? Masihirta ba sa iya karo da Suratul Bakara. Kun gane ko? Saboda haka Suratul Bakara babban sura ce da tana da mazaya da dama. Maluma suka ce duk lokacin da mutum ya haddace Suratul Bakara, ya san ma'anar Suratul Bakara, ya zama babban malami ne. Kun gane ko? Duk wanda ya fahimci Suratul Bakara to ba ƙaramin malami ba ne. Kun gane ko? Saboda Suratul Bakara babu wani abu da Suratul Bakara bai yi tanawul ɗinsa. Yayi magana akan tauhidi, yayi magana akan musulunci da imani, yayi magana akan kafirai, tsogoran kafirci. Suratul Bakara in ka karanta zaka gane. Tsogoran munafunci zaka iya gane. Me yasa Allah ya halicci mutum zaka gane. Ya ma aka halicci Annabi Adam alaihi salam, me ya faru da shi? Ya aka halicci matarsa na Hawwa'u, ya aka yi tsakaninsu da shaidani Iblisu kenan, yaushe aka sauke shi? Kun gane? Yahudawa wani irin izza da buwaya Allah ya ba su, ya aka yi suka koma suka kaskantar da kansu? Ka karanta Suratul Baqara za ka gane wannan abubuwa gaba ɗaya. Kun gane ko? Idan Suratul Baqara ka karanta za ka gane asalin da'awan Annabi Ibrahim alaihi salam. Karanta Suratul Baqara zai koyar da kai ahkam na azumi, ahkam na zakka, batun sallah, batun aure, batun aikin haji, batun zamantakewar iyali, aure da saki, da zamantakewar gida, da inda da mata za ta yi. In mijinta ya rasu, ya za ta yi ta idda tawaffa an azauha. Kun gane? Waɗannan duka Suratul Bakara zai koyar da kai. Uwa uba cikin Suratul Bakara akwai Ayatul Kursi, afdalu ayatin fil Qur'ani. Kun gane? Waɗannan duka Suratul Bakara ke. Suratul Bakara in ka karanta za ka gane duniyan ba komai ba ne. Kun gane? Suratul Bakara in ka yawaita karanta shi ka fahimce shi, za ka bar rowa, duk abin da kake da shi za ka sarauta. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa tu'minu fihi. Suratul Bakara in ka karanta za ka gane saye da sayarwa. Suratul Bakara in ka karanta za ka gane yani ta'amul mu'amala ribawiyya. Suratul Bakara in ka karanta za ka gane ya za ka karɓi bashi, ya za ka bayar, wani irin dokoki ya kamata ka shigar tsakaninka da wanda za ka ba wa bashi. Ku gane? Suratul Bakara in ka karanta za ka fahimci ma'anar rance da kuma ma'anar alwadi'a. Ku gane? Jingina. Akwai bambanci tsakanin rance da kuma rance wanda yake na akwai an ba da shi cikin aminci, da kuma rance da aka bayar cikin jingina, sai da aka karɓi jingina tukuna aka bayar. Ku gane ko? Suratul Bakara ta ƙunshi yani sawaran imani, mutum ya yi imani da Allah da manzanninsa da mala'iku da ran tashin alkiyama. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ku gane ko? Saboda haka Suratul Bakara ta ƙunshi abubuwa waɗannan da sauran waɗanda ba mu nisa. Ku gane ko? Maluma yawanci suka ce mutum in ya karanta Suratul Bakara ya zama muqaddam, babban malami ke, ya zama imam. Ya kamata kar a ba wa mutum limanci alal akal bai haddace Suratul Fatiha, Suratul Bakara. Kun gane? Alal akal in za mu yi zaɓen limanci, alal akal mu ce to mai shi ya haddace Suratul Bakara, ko da ba bai haddace sauran surorin Alƙur'ani. Kun gane ko? Suratul Bakara, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura mai albarka da faɗinsa alif lam mim. Alif lam mim ana ce masa al-huruful muqatta'a, yana ɗaya daga cikin al-ahruful muqatta'a. Al-ahruful muqatta'a a cikin Alƙur'ani ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Wannan shine magana mafi inganci.
Shine al-ahruful muqatta'a. A cikin Alƙur'ani babu wata aya, wata gaba, wata ɓangare da a ce ba a san fassarar shi ba, babu shi, sai dai al-ahruful muqatta'a kaɗai. Gane ko? Su ne waɗanda idan suka yi yunkurin fassara shi, Allah ya zarge su. Ibtiga al-fitnati wa ibtiga ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Allah kaɗai ne ya san fassarar su. Kun gane ko? Al-ahruful muqatta'a aka ce shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo surori ya buɗe su da al-ahruful muqatta'a, surori har 29 a cikin Alƙur'ani. Kun gane ko? Ya buɗe al-ahruful muqatta'a da kalmomi, harfofi, ko in ce harafi. Kun gane ko? Kalma daban, harafi. Kalma shine abin da ya ƙunshi kamar alif, lam, mim, waɗannan guda uku gaba ɗaya kalma ne, ba harafi ba. Amma ka ce harafi, alif shi ma harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi, kamar yadda hadisi ya. Ku gane ko? To tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan cikin waɗannan surori 29 gaba ɗaya, surori gaba ɗaya suna magana ne ko kai tsaye akan batun Alƙur'ani, sai dai surori guda biyu. Kun gane ko? Surori guda biyu su kuma saboda girman abin da Allah subhanahu wataala zai yi bayani a kansu yasa sai ya fara da huruful muqatta'a. Sura na farko Allah ya yi magana akan jarrabawa, imanin gaskiya da kariya, yadda Allah zai bambanta su. Sai Allah ya kawo huruful muqatta'a, yake alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Kun gane ko? Wannan girman abu ne da yake da sarkakiya, sanin wanda ya yi imani tsakanin shi da Allah da ikhlasi da wanda ya yi imanin kariya ta munafici, Allah kaɗai ne ya sani. To Allah yana tankade da rairaya. Kun gane? Idan mutum imaninsa ta ƙwarai ne, to za a yi tamhis, wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Sai bayan jarrabawa tukuna. Ai da aka zo lokacin da aka yaƙin Badar, manzon Allah ya samu nasara. To a nan ne munafukai sai suka sa rigar musulunci, suka ga kamar yanzu dai gaskiya idan ba shiga musulunci ba, daga baya kar abin ya zo ya shafe su, sai suka musulunta, amma ba musulunci suka yi ba. Da Allah ya kawo jarrabawa cikin lokacin da aka yaƙin Ahzab, lokacin nan asiri ya to. Kun gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum min fawqikum. Yace ya ayyuhal ladina amanu zkuru. La, la. إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. To wannan lokacin gaskiya an jarrabi mu'minai, an kuma walkiya ta walki, an ga su waye munafikai. Wa idh yaqulu al-munafiquna wal ladina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Kun gane ko? To a wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara tona asirin wasu daga cikin munafikai, har zuwa lokacin da aka zo aka yi musu tonon silili a yakin Tabuka. Kun gane? Suna ne kadai Allah bai kama. Ka je Suratul Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wa minhum wa minhum ko wa minhum man yaqulu udhanni wa la taftinu wa minhum Yalmizuka fi sadaqat wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. Kun gane ko? To saboda bambanta tsakanin waɗanda suka yi imanin gaskiya da imanin ƙarya, girman wannan yasa Allah sai ya fara da ahruful muqatta'a. Abu na biyu, saɓani da aka yi lokacin da aka yi yaƙin Farisa da Rum, suka yi yaki, sai Farisa ta samu galaba a kan Rumawa. Rumawa da Farisan duka su ba musulmai ba ne, amma mutanen Rum su ahlul kitab ne, mutanen Farisa su auliya ne, masu bautan turu ne. Kun gane ko? To su mushrikai suna goyon bayan masu bautan turu ne, kuma su musulmai suna goyon bayan ahlul kitab. Sai su masu bautan turu suka samu nasara akan waɗanda suke riƙe da littafi. Sai aka fara cewa manzon Allah da sahabbai, kamar yadda masu bautan turu sun fara samun nasara akan masu littafi, haka mu ma za mu samu nasara akan. Kun gane ko? Lokacin sahabbai sun yi bakin ciki, sai Allah ya ce kar ku damu. Alif lam mim, ghulibat ar-rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Kun gane ko? To an ka cire ayoyin surori nan guda biyu, sauran surori da suka saura 27, gaba ɗayansu yana magana ne akan Alƙur'ani kai tsaye. Kun gane ko? To saboda wannan, waɗannan ahruf al-muqatta'a, akwai harufa da suka zo da aya da ɗaya. Waɗannan harufa da suka zo da aya da ɗaya sun maimaitu sau uku ne. Kun gane ko? Akwai sad, akwai kaf, akwai nun. Waɗannan duka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a siga na harafi guda. Kun gane ko? Akwai harufa da suka zo guda biyu, su ma sun maimaitu har sau shida. Kun gane? Hawamim ke. Kun gane? Akwai harufa da suka zo guda uku uku, su sun fi yawa, sun maimaitu har sau 12. Kun gane ko? Akwai alif lam mim, wannan na suratul Bakara, akwai na suratu na gaba Ali Imran, alif lam mim. Alif lam mim al-muhim ya maimaitu har sau shida. Kun gane? Alif lam ra shi ma harafi guda uku ne, shi ma ya maimaitu har guda shida. Kun gane? Akwai suratul Yunus, akwai suratul Hud, akwai suratul Yusuf, akwai suratul Ra'd, akwai suratul Ibrahim, akwai suratul Hijr. Sun maimaitu har sau shida. Kun gane ko? A nan kuma akwai wannan suratul Bakara, akwai Ali Imrana, akwai suratul Ankabut, akwai Ar-Rum, akwai Al-Luqman, akwai As-Sajda. Sun maimaitu su ma sau shida. Kun gane ko? Akwai ahrufin muqatta'a sun maimaitu harafi guda huɗu, sun maimaitu sau biyu su ma. Kun gane ko? Alif lam mim sad da kuma alif lam mim ra. Akwai kuma ahrufin muqatta'a na harafi guda biyar, sun maimaitu sau nawa? Sun maimaitu sau biyu su ma. Akwai kaf ha ya ain sad, akwai ha mim ain sin kaf. Kun gane ko? Sun maimaitu har sau biyu kai. Waɗannan in ka jumlan su zai baka 29. Kun gane ko? To waɗannan me yasa Allah subhanahu wata'ala ya kawo waɗannan al'aruful muqatta'a? Allah yana nuna wa su waɗannan mutanen Quraysh na Makka abubuwa da suke yi har yanzu da lale, suna takama da lugha. Ba abin da ake takama a zamanin da aka aiko da manzon Allah kamar fasaha. Kun gane ko? Saboda kowane manzo ana ƙarfafa shi ne da iya abin bajintan zamaninsa. Shi yasa aka ƙarfafa, yani, Annabi Musa alaihi salam da abin da ya kama da sihiri, saboda lokacin ana bajinta da sihiri. To shi nashi ma ya fi ƙarfin sihiri, aka ba shi hannu da sanda aka a matsayin mu'jiza. Kun gane? Ena Annabi Isa alaihi salam lokacin ana bajinta da Sai aka ba shi, shi ma ba ma wai warakar da mutum ba, har wanda ya mutu ba yana iya tayarwa. Wa iz takhluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi idni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idni wa idh tukhriju al-mauta bi idni wa idh kafaftu bani isra'ila anka idh ji'tahum bil bayyinat fa qala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Kun gane ko? To Annabi Muhammad alaihi salam lokacin da aka aiko shi, ana bajinta, ana takama da fasaha. Su mutanen Makka sun fi kowa jin larabci. Kun gane? To manzon Allah sai aka bashi yani littafi gamamme wanda luga da suke takama da shi, littafin Alkur'ani in suka saurara ya fi tasu. Ku gane ko? Shi mu'jizarsa Alkur'ani shi ne mu'jiza. Shi yasa kafirai sun fi bin manzon Allah, amma manzon Allah in yana sallar dare kullum sun zo sai sun kewaye gidan manzon Allah saboda sauraron Alkur'ani. Ku gane? Sauraron Alkur'ani. Kowa in ya fita gidansa ya goye ya zo ya labe ya saurari abin da manzon Allah yake, saboda ba su taɓa jin irin wannan magana ba. Gane? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya nemi a wurin su, kullu ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ba ma Qur'anin ba, su kawo aya 10 sun gagara, su kawo sura ɗaya sun gagara. Ga sura 10 sun gagara, sura ɗaya sun gagara. Kun gane ku? Da farkon Allah yake to in dai ba gaskiya ba ne abin da manzon Allah ya kawo, ku kawo abin da ya fi tasa. Kun gane? Ku kawo abin da ya fi nashi, huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Ku gane ko? Ina daga baya sun gagara, an ce su kawo Qur'ani sun gagara, su kawo surori irin inna a'tainaka al-kautsar, ƙananan surori guda 10, daga alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa min al-jinnati wan nas, su kawo sun gagara. To ma su kawo sura ɗaya kamar wal asr sun gagara. Ku gane ko? To saboda wannan sura Allah subhanahu wataala ya buɗe shi da kalmar shi ta irin wanda ya saba buɗe wasu daga cikin surorin Alqur'ani, alif lam mim. Alif lam mim, Allah kadai ne ya san menene ma'anarsa. Ba wanda ya san ma'anar alif lam mim sai dai Allah kadai. Allahu a'lamu bi muradi. Duk wanda yayi yunkurin fassara alif lam mim, dole zai je ya afka kansa cikin fushin Allah, saboda manzon Allah bai fassara alif lam mim, sahabbai ba su fassara ba, tabi'un almajiran sahabbai ba su fassara. Ku gane ko? Wannan madrasa, manya-manyan madrasa guda uku da aka kafa wanda suka karantar da tafsiri, madrasar Abdullahi dan Abbas daga Makka, da madrasar Ubay bin Ka'ab a Madina, da madrasar Ibn Mas'ud a Kufa, dukkan su ba su fassara wannan kalmar ba, waɗannan harufa. Kun gane ko? Saboda haka Allah kaɗai ne ya san menene ma'anar alif lam. Allah yake zalika kitabu la rayba, za ismu ishara ne mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Kun gane ko? Kuma a kalmar larabci ba a kiran abin da yake kusa, ba a ce masa zalika, sai dai a ce zaka. Duk lokacin da aka ce zalika, to abin da yake nufi abin yana nesa kenan. Saboda al-lam wal kaf harfani dalatin ala al-bu'd al-mushari ilayhi, haka malaman lugha suka. Ku gane ko? To zalika, Qur'ani gashi yana kusa da mu, kuma aka nisanta shi nesa. Ku gane? Daman ai a larabci in ana so a daraja abu, a nisantar da abin da yake kusa ko a yawaitar da abin da yake kaɗan. Wannan shi daman cikin larabci in aka yi haka an daraja abu. Ku gane ko? Mutum ɗaya ne sai a kira shi da sigar jam'i, an daraja shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya ga mala'ika, farkon ganinsa mala'ika Jibrilu, ya tsorata, ya dawo wurin Khadija, sai yake zammiluni, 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 zammiluni. Menene ma'anarsa? Asali a larabci za a ce sai yake zammilini, amma yake zammiluni.
Allah ya daraja ta. Kun gane ko? Lokacin da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da matar ta ji irin bishara da suka kawo, ko dhahika, fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub, qalat ya waylata a'alidu. Mata ke ba ma hirar da ke ake yi ba, amma ita ta sa baki a ciki. A alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Sai aka ce qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ai da me ya kamata su ce wa barakatuhu alaikum? Ita ake magana. Ata'jabina ai kalma ne da suka kawo ana mukhatabanta ko ba? Ata'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Aka yawaita da abin da yake kaɗan. Kun gane ko? Ya kamata su kawo da sigar mufrad, amma an kawo da sigar mai sigar jam'i saboda a nuna faɗin darajar gidan. Kun gane ko? To a nan allam da kaf ya zo ne saboda me? Saboda darajar Alqur'ani. Aka nisantar da Qur'ani da yake kusa saboda a nuna irin girman Alqur'ani. Kun gane ko? Aka ce zalika kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu shakka a ciki. Kun gane? In kana kokonton Qur'ani akwai shakka, to ka cire wannan kokonton. Allah subhanahu wataala ya share wannan, yake babu kokonto a cikin Alqur'ani. Qur'ani gaskiya ne, sogaran gaskiya ne, ba tarjaman ma'anar Allah ba ne, ma'anar Allah kai tsaye Allah ne ya yi magana da Larabci aka kawo. Ko kun gane? Ba wai Allah ya yi wa mala'ika Jibrilu yaren da yake ji ba ne. Mala'ika Jibrilu, kasantuwar manzon Allah balarabe, ya zo ya fassara mishi maganar Allah, ba haka ba. Kun gane ko? Allah ne da kanshi ya yi magana da Larabci. Waɗannan harufa da ya fita a bakin Allah shi ne mala'ika Jibrilu ya ansa ya zo ya ba wa manzon Allah yadda ya karɓa. Shi yasa riwaya bil ma'ana cikin hadisan manzon Allah ya halatta, amma cikin Qur'ani haramun ne mutum ya yi riwaya bil ma'ana. Kun gane ko? Riwaya bil ma'ana ka kawo abu da ma'anarsa, dole yadda aka karanta haka kai ma za ka karanta. Kun gane ko? Ba a canja masa fasa. To shine Allah yake la raiba fihi, babu shakka, Qur'anin nan gaskiya ne, la raiba fihi hudan lil muttaqina. Allah yake shiriya ne ga waɗanda suka yi takwa. Na ya ilahi, ashe Qur'ani ba shiriya ne ga kowa ba. Ku fahimta, bai ce hudan lin nasi ba, wai hudan lil muttaqina. Ai wani shifa aka ce shifa'un lin nas ba, fihi shifa'un lin nas, gamamme ne, kafiri ne, munafiki ne, mai wucewa a hanya ne, wanda ya imani da shi ne, bai imani da shi ba. Qur'ani waraka ne ga kowa. Amma mutum shiriya ina, ba kowa zai samu shiriya da Qur'ani. Kun gane? Sai wanda yake da takwa kaɗai ne Qur'ani zai zame mishi shiriya. Na wannan abu gaskiya akwai tsoratarsuwa a ciki. Qur'ani da aka saukar da shi saboda shiriya, amma ba ma kowa zai zama shiriya, sai dai ga wasu. Wasu za su samu shiriya ga Alƙur'ani, wasu kuma Qur'ani ya zama hujja alaihi. Saboda Qur'ani ran tashin kiyama wasu zai zame musu hujjar da za su shiga aljanna, wasu kuma zai zame musu hujja a kansu wanda za a koro su zuwa ga wutar jahannama. Kaga Qur'ani bai amfane su ba. Gane ko? Shi yasa yake hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takwa. Kun gane ko? Su waye masu takwa? Allah ya fassara su ana alladina yu'minuna bil ghaib, waɗanda sun yi imani da gaibi. Ku gane ko? Imani da gaibi ta ƙunshi rukunan imani gaba ɗaya. Rukunan imani gaba ɗaya su gaibiya ne: Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Kun ga Allah.
Yake alladina yu'minuna bil ghaibi, ya fara ta'arifin su da imanin su ne, amma mutum zai yi imani ba tare da musulunci ba? To ina mutum musulunci? Ai daman malama abin da suke cewa, kalmar imani da musulunci ba darura ba ne a kawo su wuri ɗaya. Duk lokacin da aka kawo batun musulunci, wannan musuluncin baya amfana sai dai an samu imani tare da shi. Kun gane ko? Duk lokacin da aka kawo batun imani, wannan imani baya amfana da mai shi sai an samu musulunci tare da shi. Shi yasa aka ce iza ittafaqa ikhtalafa wa iza ikhtalafa ittafaqa. Duk lokacin da aka kawo batun musulunci da imani, to musulunci shi ma ya ɗauki ma'anarsa ta karan kansa, imani ita ma ta ɗauki ma'anarsa ta karan kansa. Kun gane ko? Hadisin Jibrilu ai yayi magana akan musulunci da imani da ihsani. Kun gane ko? To babu buƙatar a ce musulunci ya ƙunshi imani, imani ya ƙunshi musulunci, saboda duka an kawo cikin hadisi. Kun gane ko? Ai waɗanda suka zo suka ce qalatil a'rabu amanna, Allah me yake musu? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Suka ce mun yi imani, yake qul lam tu'minu, duk ba kun imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce da mu musulunta. Kun gane ko? Saboda wannan musuluncin ba musuluncin gamamme ba ne, shi yasa Allah ya kore. Kun gane ko? Idan musulunci gamamme ne, ba yadda za a yi Allah ya kore wannan musulunci. Aslamna, ku ce mun miƙa wuya, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Saboda fadan ku yanzu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, imanin bai zanna a cikin zuciyarku ba. Ku gane ko? Ai da yawa daga cikin sahabbai akwai waɗanda sun musulunta ne saboda wani manufa, amma daga baya Allah ya musu muwafaka su tabbatu kan musulunci, saboda sun ji tsoron kar a yaƙe su. Kun gane ko? Saboda an ba su dukiya ne, bai kamata yanzu a yaƙi manzon Allah ba, ya kamata a bi shi. Ku gane ko? To akwai waɗannan ire-ire da yawa waɗanda imanin sai bayan tabbatuwa tukunna mutum zai zama musulmin ƙwarai. Babu laifi mutum ko ka saye shi musulunta, ba laifi. Idan ya yi aiki ta gari ta ƙwarai, daga baya zai samu imani ya ma fahimci abin da ya yi laifi. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah, kuɗin da aka ba su, miyar da shi suka yi, suka ce mu ba mu sani ba haka musulunci yake. Abin da muka samu na daɗin imani, nau'in imaniya kaɗai ya ishe mu, manzon Allah ka riƙe kuɗin nan. Amma da farko saboda kuɗin ne suka musulunta. Mun gane ko? To amma duba, musulunci wani abu ne mutum in yana karatu dole zai zurfafa cikin musulunci. Amma mutum za ka gani a haka yake cikin musulunci, shekara 10 da yake haka yake har yanzu bai canja ba. Me yasa? Yana nesa da Alƙur'ani, yana nesa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nesa da maganganun malama, bai ma da wurin karatu, bai ma da wurin sauraron karatu. Mun gane? Lokacin da ake fassara Alƙur'ani, shi ma ya ja benci ya zauna a ƙarƙashin itace ko yana ba. Yaushe zai gane musulunci? Ana maka maganar Allah ne ake yi da yaren da kake ji ake fassara maka, amma ba ka iya zuwa ka zauna ka saurara. Kun gane ko? Wai walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Shine hidayar da jiya muka yi bayani ko shekaran jiya, hidayatu tawfiq. Sai Allah ya ba da muwafaka tukuna, mutum ma zai ma san wannan masallaci ko wani masallaci da ake tafsiri ko ake karantar da Alƙur'ani ko hadisi, sai ya ma shiga cikin ran shi ba a masallacin nan ba ne. Wallahi za ka samu a cikin anguwa kullum ana tafsirin cikin masallaci, wani bai sani, saboda Allah ya kawar da hankali shi. Allah baya son ya zo ya ji magana shi. Kun gane? Allah bai so shi da ya zo ya ji magana Allah, saboda haka bai ma cikin tunanin shi masallaci ana, sai Allah ya so ka da wannan alheri. Kun gane ko? To saboda haka ba yadda za a yi imani da musulunci a raba su. A nan alladina yu'minuna bil ghaibi, Allah ya ambata abu ɗaya ne cikin rukunin imani, amma duka sun shiga cikin ƙarƙashi. Al-ghaibiyat shine yin imani ga Allah. Imani da Allah gaibi ne ko ba gaibi? Gaibi ne, saboda baka san Allah ba, baka gane shi.
Ka yarda da abin da baka sani. Nu'mina bil ghaib, al-iman billah. Abu na biyu, wa mala'ikati. Na imani da mala'iku kai, saboda baka san mala'iku. Cikin ku akwai wanda ya taba ganin mala'ika? Babu shi. Kun gane? Ai waɗanda suka ce suna so su ga mala'ika, Allah ne yake musu: walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Yace to ai kuna so ku ga mala'ika, ai mala'ika ko da za mu nuna muku, za mu nuna muku ne a matsayin mutum, ba a siffarsa ta mala'ika. Idan siffarsa ta mala'ika kun ganki, ba za ku iya ba, za ku mutu. Gane? Manzon Allah da kai so biyu kacal ya ga mala'ika, mala'ika Jibril da siffar shi. Kun gane? Ta farko da ya ga mala'ika Jibril, wai yake fukafukin shi 70 ne. Guda ɗaya cikin fukafukan ya rufe faɗin duniya gaba ɗaya. Manzon Allah sai da ya suma ba. Ganin shi ta biyu inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, lokacin da aka yi Isra'i da Miraj, so biyu kaɗai ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika. Shi da aka an ƙarfafa shi, an ba shi capacity na ganin mala'ika. Amma kai in ka ga mala'ika mutuwa za ka yi. Duk ranar da ka kuskura ka ga mala'ika, to ranar ba za ka waye gari ba sai ka mutu. Kun gane ko? To su sun ce suna so su ga mala'ika. Allah ya ce to mun za mu nuna muku mala'ika da siffan mutum za mu nuna muku. Kuma mun sake sa ku cikin guda kenan. Ko ba ka? Yanzu ma ba ku yarda da mala'ikun ba. Sai kuka mala'ika a matsayin wanda ka sani Muhammad, an ce ka ga mala'ika. An sake rudar da kai kenan. Allah ya ce to nuna muku mala'ika babu amfani. Kun gane ko? Saboda mala'iku sukan sauka da siffa ta kamala. Kun gane ko? Cikin sahabbai ba wanda ya fi kyawu Dihiyatul Kalbi. Wani malami yake ajmaluhum Dihiyatul Kalbi ja'a ala suratihi Jibril. Kun gane ko? Wanda mafi kyawun sahabi shine Dihiyatul Kalbi. Mala'ika Jibril yakan zuwa da siffar Dihiyatul Kalbi. Kun gane ko? To saboda wannan mala'ika gaibi ne, baka san mala'ika ba, ban sani, amma za mu yarda da su. Mala'ikun Allah ibadun mukramuna ne, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Haka Allah ya kira su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba abin da ya kai su yawa mala'ikun Allah. Wai manzo Allah yake akwai gidan da ake kira Baitul Izza, Baitul Ma'mur. Gidan nan mala'iku suna ta faɗi tashin ibada a cikin. Wai kowane rana mala'ika 70,000 suke kewaya, suke tawafi a gidan Baitul Izza, a wannan ɗakin. Dakin Baitul Izza yana daidai da ɗakin Ka'aba. Kun gane ko? Wurin bautan mala'iku. Kamar yadda daga nan mukan tashi mu je ƙasar Makka mu yi aikin umra ko haji, su mala'iku su ma haka suke. A rayuwa in suka je sau ɗaya Baitul Izza, ba za su sake zuwa ba sai ran tashin alƙiyama. Zuwa ran tashin alƙiyama sau ɗaya ne kaɗai kawai za su. Amma kowane rana mala'iku 70,000 suna tawafi, suna bautan Allah a wannan gidan bauta. Yawan su yayi. Wanda ya yi sau ɗaya kuma ba zai sake samun damar maimaita ibada a cikin wannan gidan ba. Ku gane ko? Sun fi kowa yawa, sun fi ƙasar da kake ganin da yawa mala'ikun Allah. Ku gane? Su ba ajsam ba ne. Ku gane? Wannan masallacin ya iya ɗaukan mala'iku miliyan 1000 za su iya zama cikin wannan masallacin. Su ba ajsam ba ne. Duk girman su nan, sashin su baya cunkoso da su, baya cunkoso, baya samun su. Kun gane? Kun gane abin da nake nufi? Ba sa gamuwa da juna. Yanzu hasken da kake ganin nan, wannan wutan ne ka sani, amma ina hasken? Kun gane? Kun gane abin da nake nufi? Yanzu ga wutan, amma hasken da ya haska ina yake? Za ka iya kama shi?
Ba ajsam ba ne, kamar haske haka. Kun gane ko? To su in imani da su wajibi ne. Kun gane ko? Ɗaya daga cikin cika-cikan rukunan imani, dole ne za ka yi imani da mala'iku. Al-iman billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, manzannin Allah. Shin manzannin Allah gaibi ne? Shakhsiyarsu ba gaibi ba ne, akwai waɗanda suka gansu. Amma abin da suka zo da shi gaibi ne. Ko ba? Mutum ne abokinka, a anguwa kuka tashi, abokinka ne kuka yi wasa kuka yi girma, amma yake wai ya tashi shi Allah ya mishi magana. Allah ya turo mishi da mala'ika. Shi yanzu yana ganin abin da ba ka gani. Allah yana magana da shi. Ai wannan gaibi ne ko ba? Gaibi. To abin da suka kawo manzanni, abin da suka kawo gaibi ne. Kun gane ko? To in imani da manzanni shi ma dai daga cikin cika-cikan imani. Wa rusuli wal yawmil akhir, ran tashin alkiyama gaibi ne, a yanzu ba ka sani ba, ko ba ka? Wa kutubihi ko? Na littattafan Allah, littattafan da Allah ya saukar gaibiyat ne su. Mala'iku, mu zo kan rusulihi, manzannin Allah adadinsu nawa ne? Annabawa da manzanni. Ibn al-Qayyim al-Jawzi cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya tattaro da riwayoyin da yayi magana akan adadin manzanni da annabawa. Sai ya ce waɗannan riwayoyin gaba ɗayan su ba su tabbata, amma yani sashi riwayar yana ƙarfafa sashi a bisa shawahid da mutaba'at. In muka dunkule riwayoyin gaba ɗaya, za mu iya bashi matsayin hasanun da ghairi. Kun gane ko? To adadin annabawa 125,000 ne. Yawa huɗu ne, 120,000. Kun gane ko? 124,000 annabawa da Allah ya saukar da su. Kun gane? Manzanni daga cikinsu 313. Kun gane ko? Waɗanda aka kawo sunansu a cikin Alƙur'ani su 24 ne. Haka ne? Hudu ko biyar? Ha? Ban ji ba. 20 da nawa? Biyar? Na. 24 ko 25? Na. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sunannakin abin nan manzanni guda 24 ko 25. Akwai Zulkifil ko? Akwai Zulkifil. Wasu malama suna da maganganu akan Zulkifil. Ku gane ko? Almuhim, waɗannan su ne waɗanda aka kawo sunansu. Mafi daraja a cikinsu su biyar, ulul azmi min ar-rusul. Wa idh akhadna mithaqakum wa minka, wa idh akhadna mithaqa an-nabiyyina wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ku gane ko? Minka shine ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku gane, waɗannan su ne adadinsu. Wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa kutubihi ko littattafan da Allah ya saukar. Littattafan da Allah ya saukar suna da yawa. Ba mu san kuma adadinsu ba. Wannan shine magana mafi gaskiya. Saboda annabi ɗaya ma baya nuna kamar littafi ɗaya ne aka bashi. Saboda Allah ya ce suhufi Ibrahim wa Musa. Suhuf jam'i ne na me? Na sahifa. Ba littafi ɗaya ne aka ba wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Littattafai da barkatai aka saukar mishi. Kun gane ko? Wasu malama suka ce ibara at-Taura ba littafi ɗaya ba ne. Saboda aka ce suhufi Musa ko? Suhuf na Musa. Almuhim dai, Allah ya kira littattafai da aka ya saukar, akwai Az-Zabur, akwai At-Taura, akwai Az-Zabur, akwai Al-Injil. Waɗanda sun sani da ba mu sani ba gaba ɗaya za mu imani Wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan gaban ta alladina yu'minuna bil ghaibi za mu tsaya a kai insha Allah mako ko kuma gobe babu da karatu, saboda ina da muraja'a, zan je wurin shi wanda ya kai mu magani. Abin ina da alƙawari da shi, insha Allah gobe za mu ba babu karatu, Allah ya kai mu sai ji. Kun gane ko? Za mu iya mu takaita nan. Insha Allah jibi in Allah ya kawo mu rai da lafiya, za mu tsaya akan alladina yu'minuna, za mu tashi akan alladina yu'minuna bil ghaib. Allah ya dace da mu. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Barakallahu.